Yana daga cikin salo da yake saurin fahimta. Yaro ya je ya yi abin da ba daidai ba, ka ajiye shi ku tattauna. Wane, babu abin da na ragar maka a rayuwa: lafiyarka, abincinka, suturarka, iliminka. Ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a mun tambaya a kanka a ranar alkiyama. Yayi za a yi nina maka abin da ya dace a rayuwa, kai kuma kana abin da za ka sa ni a rigima bayan na mutu? Tunda dai za a mun hisabi a kanka, me zai sa ba za ka yi sallah ba? So kake Allah ya tsaida ni ya tambayi me yasa baka sallah? Me na ragar maka a rayuwa da ba za ka yi abin da ya dace ba? Yana daga cikin yadda zai yi saurin fahimtar saƙon da kake so ka gaya mishi. Kar ka nuna kai ne kake so ya yi ɗin, ka nuna mishi hakki ne na mahaliccinsa ya yi wannan abun, zai yi wannan abun ko da bayan ranka. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Yace mishi ka sani duk abin da ka aikata, duk kankantan aikin na sharri ne ko na alkhairi, Allah zai zo ma da kayan ranar alkiyama. Wala tusayyir khaddaka linnas. Yace mishi ɗana, kar ka dinga kallon banza wa mutane. Wala tusayyir khaddaka linnas, kar ka dinga karkata kuncinka kana ma mutane kallon banza. Yanzu ka san wani ko aiki yake a wani gida, mai gadi ne ko mai ko direba ne ko mene, duk irin waɗannan na ka samu 'ya'yan gidan suna mishi kallon walakantacce ne, ba cikakken mutum ba ne. Yaro ƙarami zai zage shi. Yaro me yasa? Irin mu'amalar da iyayen suke ma shi kenan. Zai zo ya zagi direbansa a gaban ƙananan 'ya'yansa, zai zagi direbansa a gaban 'yan mata, 'ya'yansa 'yan mata a gabansa, saboda gobe ita ma za ta iya zuwa ta mai tsawa. Ya ce ma ɗansa kar kai haka. Duk ni'ima da ka ganta, duk girman ni'ima da ka ganta, daga Allah take. Wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah. Allah ce duk abin da ka gani in ni'ima ce, Allah ce ni nake bayarwa. Allah kuma bayi zaɓa ya ce wadda yake kaza ne kaɗai za a bashi. Shi mutum bizat gudansa, shi mutum a matsayinsa na mutum akwai daraja ta musamman da Allah ya mishi. Idan bai maka aiki yadda ya dace ba, ka sallame shi ya tafi abunsa. Shari'a bata yarda ya cutar da kai ko ya tauye hakkokinka a cikin mu'amalar ku ba, amma kar ka walakanta shi, kar ka tozarta shi, kar ka bar 'ya'yanka su walakanta shi. Wannan mutumin idan za su musguna mishi, akwai abin da za su yi. Wannan abun idan bai yafe ba, sai zama sanadiyar lalacewan 'ya'yanka.